Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku labarai daga faɗin duniya gabaki ɗaya. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa ƙasar Poland ta ce ba za su ci gaba da baiwa Ukraine makamai ba. Sannan kuma za ku ji mu da cewa shugaban Ghana ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato shugaban jam'iyyar APC, wato tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ba sa fargaba zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Sannan kuma Bazoum ya nemi taimakon kotun ECOWAS. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai za mu fara leƙawa Jamhuriyar Nijar, a inda hamɓararren shugaban ƙasar, wato shugaba Muhammadu Bazoum, ya nemi taimakon kotun ECOWAS. Hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya shigar da ƙara gaban kotun ECOWAS, yana neman kotun ta bayar da umarnin a sake shi daga ɗaurin talalar da sojoji ke yi masa tun bayan hamɓarar da shi a wato matsayin shugaban ƙasar Nijar. Lauyan Bazoum, wato Sa'idu Diagne, ya ce an shigar da wato ƙarar ne a ranar Litinin domin neman sakin Bazoum tare da mayar da shi kan karagar mulkin ƙasar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi masa a cikin watan Yuli. Muna buƙatar a mayar da Nijar kan tafarkin dimokuraɗiyya ta hanyar sakin shugaba Muhammadu Bazoum tare da mayar da shi kan karagar mulki domin ci gaba da mulki har zuwa ƙarshen wa'adinsa, kamar yadda Saidu Diagne ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP, wato AF. Har ila yau dai, wato matarsa da ɗansa na daga cikin waɗanda aka yi wa ɗaurin talalar tare da shugaba Muhammadu Bazoum tun bayan hamɓarar da shi daga kan karagar mulkinsa. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka, ECOWAS ko kuma CEDEAO, ta yi barazanar ɗaukar matakin soji don mayar da Bazoum kan karagar mulki idan duka matakan diflomasiyya sun gaza wato maido da shi a kan karagar mulki. Idan ba ku manta ba dai, an sha tataɓurza tsakanin gwamnatin sojoji da kuma wato ƙungiyar ECOWAS, a inda gwamnatin sojojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa gwamnatin su ba za su wuce wato shekaru 3 a kan karagar mulki ba, a inda wato ƙungiyar ECOWAS ta fito ta ce ba ta yarda da wannan wato kalamai na sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ba. Har ila yau kuma gwamnatin shugaban soji a Jamhuriyar Nijar ta ƙara wato ɗaukar azama tare da fafatawa tsakanin gwamnatin Faransa, a inda gwamnatin Faransa ta ce har yanzu dai wato ita wannan ta sani a matsayin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato shugaba Muhammadu Bazoum. Har ila yau kuma idan muka leƙa wato ƙasar Ghana, za ku ji mana cewa shugaban Ghana ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya caccaki Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da ya gabatar da jawabi a taron babban zauren majalisar karo na 78. Mr. Addo ya jaddada buƙatar sake fasalin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar. Shugaban na Ghana ya kuma zargi Majalisar Ɗinkin Duniyar da kawar da ido a kan rashin adalci da kama karya da ya ce na faruwa a tsakiyar yankin nahiyar Turai, da matsalar masu tada ƙayar baya da ta'addanci da yawaitar juyin mulkin da ke faruwa a nahiyar Afirka. A karon farko da na fara jawabi a zauren majalisar wato Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2017, na yi magana kan batun sake fasalin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma shekaru kenan har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran matakin gyara da aka ɗauka kan hakan, in ji Mr. Addo. Ya ƙara da cewa ba za mu iya ci gaba da kiran zaman lafiya da kururuta yin adalci ba yayin da mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ke fuskantar rashin adalci daga gare ta sakamakon rashin fasali da kyakkyawan tsari a majalisar, inda manyan ƙasashe ke aikata saɓanin abin da suke wa'azi a kansa ta hanyar nuna son kai saɓanin abin da ya shafi sauran al'ummar duniya. Al'ummar duniya na zargin Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin yin wani hoɓɓasa tun bayan da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Kan haka shugaban na Ghana ya ce kusan shekaru guda da rabi kenan ake gwabza yaƙi a ƙasar Ukraine, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki. Haka kuma ba zan manta da irin tasirin ko kuma irin tashin hankalin masu tada ƙayar baya da ayyukan ta'addanci ke shafar yankin Sahel, lamarin da ke ci gaba da kawo rashin zaman lafiya a yankin, inji shi. Shugaban na Ghana ya ce waɗannan duka matsaloli ne da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya magance su. Sannan kuma idan muka dawo gida Najeriya, kan shari'ar da kotu ta yanke na miƙa ragamar mulki ga wato gwamna na jam'iyyar APC wanda ya ƙalubalanci wato nasarar Abba Gida Gida, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Shugaban jam'iyyar kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ba sa fargaba zuwa kotun koli ko kuma ba sa fargaba zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ya yaba da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris. Tsohon gwamnan jihar Kano ya ce hukuncin bai zo masa da mamaki ba saboda abubuwa guda biyu. Na farko shine sanin abubuwan da suka faru a lokacin zaɓe, na biyu kuma al'umma sun riƙa gudanar da addu'o'i tare da roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan nasara. Ganduje ya ce jam'iyyar APC ba ta da wata fargaba game da ɗaukaka ƙarar da jam'iyyar NNPP mai mulki za ta ɗaukaka. Shugaban na APC ya gode wa al'ummar jihar bisa addu'o'in fatan alkhairi da suke yi wa jam'iyyarsa a tsawon lokacin da aka ɗauka ana shari'ar. A ranar Laraba ne dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna ta sanar da soke nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tare da tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.